Kar ka kwana a gurin da kake kwana, kar ka kwana akan shimfiɗarka da kake kwana. Ga abin da suka niyyata, ga abin da suka niyyata. Shugaba ya ce to ai shikenan. Daga nan ya samu Sayyidina Ali, ya ce ya naɗa shi ya je ya kwana a gidansa, ya kwana kan shimfiɗarsa, ya rufu da bargonsa, izin ba abin da zai shafe shi, same shi. Ya ce na'am ya Rasulallah. Shi kuma kaga wannan ai kashe rai ne, banda imani mutumin da ake nema za a kashe shi, kuma kai ka je ka kwana a inda zai kwana, sama da mutum nawa suna jiransa, kowanne so yake rabauta da shi. Amma saboda imanin sahabbai sai ya ji daɗin abin da aka naɗa shi a kai, ya je ya kwanta kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taho wajen Sayyidina Abubakar, ya taho gidansa. Yana Sayyidina Abubakar na hango shi ya ce, ah, me ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misalin wannan lokaci wanda ba lokacin zuwansa ba ne? Ka kina akwai lokacin da ya saba zuwa. Yace to illa li amrin hadasa, sai da wani abu muhimmi da ya faru. Yana isowa ya ce assalamu alaikum, ya shigo. Sai Sayyidina Abubakar ya matsa da kan gadonsa ya zauna. Sai ya ce waɗannan duk su fita. Asma'u ce, sai na Aisha da Asma'u. Ya ce to ai waɗannan duk ‘ya'yana ne, kuma nan babana ne da babata, waɗanda dukkaninsu na ba da su fida'i a kanka ya Rasulullah. Sai me ka yi jawabi abin da yake tafi da kai? Ya ce to an gaya mun, an mun izini da in fita daga Makka in hijira zuwa Madina. Nana Aisha ta ce, mai kawo hikayar take cewa nan take kafin ya rufe bakinsa sai na Abubakar ya ce as-suhbata ya Rasulullah, as-suhbata ya Rasulullah, ni zan raka ka ya Rasulullah. Mutumin da ake nema wanted za a kashe shi, kai kuma kace kai za ka raka shi ya Rasulullah. Wannan ma ƙalubale ne da kuma banzantar da rayuwarsa akan soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na'am, ma'aiki ya amsa masa. Ashe already dama sai na Abubakar ya tanadi raƙuma guda biyu ya saye su, yana kiwata su, yana kula da su, saboda wannan ranar ya san za ta zo ta hijira. Kuma dama ya ɗaura kansa a Makka, ya jure wa dukkanin wani ainihin kutun gwila da suke masa, ya ƙi fita da kowa ya fita, ya ce shi ba zai fita ba sai ya jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fita tare. Shi kuma annabi nabiyun ne bi ghairil wahyi la yatasarraf, ba yadda za a yi fita in ba an ce fita ba. Haka sai na Abubakar shi ma ya ɗaura kansa tare da annabi ɗin bai fita ba. Ai ga sai na Umaru jarumi amma ya fita, waye ya fita, waye ya fita, amma shi bai fita ba. To shi kenan suka fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi ƙasa ya jefa waɗannan kafirai, ya zama yana karanta waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ya watsa, duk suka kama bacci da minshari. Su din me su suka yi kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanyar sina Abubakar suka fita. To haka suna isowa kogon ghar, suka shiga, ya shiga cikin kogon ya fidda duk wani abin da zai cutar, ya ce manzo Allah ya bismillah ya shiga. Kaga nan ma da ya haɗu da wani abin da zai halakar da shi sai ya halaka. Sai wani rami ne guda ɗaya wanda bai toshe shi, bai toshe shi da kafarsa, shi wata macijiya ce a ciki. Manzo Allah ya kwanta kan cinyar sai na Abubakar. Macijiyar nan ko ta ji kamshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana so ta fito ita ma ta ga manzon Allah ta karɓi addinin musulunci. Ta riƙa sarar sai na Abubakar, kafar ta kumbura sindin, gumi na keto masa har gumin ya diga kan fuskan manzon Allah. Wannan shi yasa manzon Allah ya tashi, saboda an tafi an gaji. Sai ya ga sai na Abubakar cikin gumi sharku, ya ce me yake faruwa? Ya ce a ba gumi ya Rasulullah, wani ɗan ƙwaro ne yake ɗan taɓa mun ƙafa. Ya ce cire kafar mu gani. Yana cirowa sai maciji ya fito sulululu. Ya ce ya Rasulullah, ka shiga tsakaninmu da wannan bawan Allah. Tun shekaru tale-tale an mana Bayani cewa tarihi ya nuna za ka zo nan gurin ka kwana 2, ni kuma ina gurin. Na ce to ai ba inda zan tafi, zama daram a nan sai ka zo na ya karɓi musulunci. To kuma a ce ya ka zo ɗin ga ka ina jin ƙanshinka, kuma wani mahaluki ya tare ni, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ya ce to yi haƙuri. Manzo Allah ya shafi kafar sai na Abubakar ta koma normal kaman ba a yi ba. Macijiyar nan ta fito ta karɓi musulunci ta koma. Sai na Abubakar ya ce yana jin kishirwa, zai sha ruwa. Ya ce zagaya cikin kogon Hiran, tsakanin dutsen can za ka samu ruwa. Yana zuwa sai ya ga wani fayi ruwa fari kal, ya fi nono fari, mai daɗi mai garɗi. Ya sha ruwan da bai taɓa jin irinsa ba. Ya zo ya ce ya Rasulallah, wannan wani irin ruwa ne? Ruwa ne na samu mai daɗi mai garɗi mai menene? Ya ce ai da kace kana jin kishin ruwa, a nan take Allah ya ce da Ridwan khazinul jinan, ya ce maza maza ya jawo pipe ɗin ainihin ruwan aljanna daga Firdaus, jannatul Firdaus, ya kawo, masoyina yana so ya sha ruwa. Shine aka yi wayarin ɗin, aka jawo pipe ɗin dan ka sha. Ya ce ah ya Rasulullah, yanzu saboda ni Allah ya yi wannan? Ya ce Allah zai yi sama da haka saboda kai. Ba kai dai kana so na ba? To suka yi kwanakinsu da za su yi, suka dora aka kwana Asabar, Lahadi, Litinin, daren Litinin kuma aka dora tafiya, ranar Litinin aka iso Madina. To wannan abubuwa da dama sun faru a hanyar tafiyarsu. Kafin su karasa, akwai wata tsohuwa ana ce da ita Ummu Ma'abadin, a tsakiyar hanyar take tana dafa abinci ainihin ga baki masu wucewa, saboda an zo tsakiya inda ba za a samu komai ba, da ɗan nono haka da sauransu. Sai suka zaga dan samu abin da za su ci ko za su samu wani kalashin. Sai ya dace babu, wannan shekarar ana ta fari, abincin wahala, nonon babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wata 'yar akuya, wato ta kasa tashi, abokananta duk sun tafi kiwo, ita kuma ta kasa bin su ma saboda ainihin rama ta kanjami, ba komai. Ta ce babu nono, babu nono, ba nama ma aka ce babu. To wannan akuyar ba? Ta ce a wannan ai ba ta iya tashi, in ji Ummu Ma'abadin, ba ta iya tashi, ga tunan ƙawayenta ma duk sun tafi kiwo, ita ta kasa. Ita ba za a samu nonon a gurin ta ba? Ce ai ba za a samu ba. Ce to ki mun izini mana in dan tatsa a hakan, to na yi maka. Sai ce to a kawo ta. Aka ɗebo ta aka kawo ta gabansa, ya bugi hantsar, ya shafi hantsar, sai ta cika nan take. Ya ce a kawo ƙwarya, aka kawo ƙwarya, ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa. Ga jama'a da yawa suna jin yunwa, ya sha, jama'a duk suka sha a hantsar wannan akuyar wacce ba ta da komi, mai komi din ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Bayan an sha, mutane duk sun sha, ya ce a kawo su koran kuma a tatsa a bari ga masu yan baya. Nan ma aka tatsa aka jere su. Sannan ya ce to ga hanyar mu nan, ya karasa tafiyarsa zuwa Madina. Madina dai ba su ga kowa tare da manzo Allah ba sai na Abubakar. Saboda haka wala mushe Ibrahim yana cewa ma wulida mauludun ba'da al-anbiya wal mursalin mislu sayyidina Abubakar. Ba a haifi wani abun haihuwa ba bayan annabawa da mursalai irin sayyidina Abubakar. Yace sanihi fil iman, shine na biyun manzo Allah wajen imani, domin da Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, sai ya ce wal mu'minun. Shi kuma sai na Abubakar shine ciyaman din mu'minai. Saboda haka shine na biyun manzon Allah wajen imani. Sanihi fil da'awa, shine na biyun manzon Allah wajen da'awa, kira zuwa Allah. Domin da ya zo ya musulunta, ya ji gardin da daɗin musulunci, sai ya bazama wajen abokinsa sai na Umaru, sai na Usman, ya je wajen Abu Ubaidah bin al-Jarrah, ya je wajen Abdurrahman bin Auf, ya ce ku zo maza maza, ga abin da na samu kuma ku samu. Ya kawo su suka karɓi musulunci wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya zama na biyun manzon Allah a wajen da'awa. Sanihi fil hijra, shine na biyun manzon Allah a wajen hijira. Sani yasnaini isma fil ghar. Sanihi fil imama, shine na biyunsa a wajen limanci. Lokacin da manzon Allah ya kwanta rashin lafiya, rashin lafiyar da Allah ya karɓe shi, ya ga abin nan, to sai ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku gaya Abubakar ya zo ya mutane sallah. Kaga ya zama biyun manzon Allah wajen limanci. Sanihi Sanihi fil khilafa, shine na biyun manzo Allah wajen halifanci. Lokacin da manzo Allah ya wafati, kafin a binne shi, sai da manyan gari suka haɗu aka naɗa sai na Abubakar zama halifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na biyunsa a wajen halifanci. Sanihi fil qabr, shine na biyunsa a kabarance. Bayan manzon Allah an kai shi ɗakin Nana Aisha, an binne shi, babu wani mahaluki da aka ƙara kaiwa sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ko yanzu ka je, kana zuwa raulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga an rubuta da babban rubutu Muhammadu Rasulullah. Za ka yi gaisuwa, salatu wassalamu alaika ya Rasulullah, sai ka matsa gaba kaɗan, salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Abubakar. Sai na Umar shi ma da ya roƙa a bashi wannan gurin, kuma ya roƙa a dace shi ma aka lamunce masa a kai shi. To babu wani mahaluki da ya zama na biyu na biyun manzan Allah in ba sai na Abubakar ba. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ba a haifi wani abun haihuwa ba bayan annabawa da mursalai misalin sai na Abubakar. Saboda haka na ga bayan takarda ta lokaci, babu shakka ko daga nan in muka kalli yadda ainihin waɗannan gwaraza suke tafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ayar da take gaya mana, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, abubuwa guda takwas da aka jero su ɗin nan, sai ka fifita soyayyar manzo Allah akan wannan, sannan zaka zama masoyin manzo Allah. To waɗannan sun ci wannan jarrabawa, domin ko sun banzantar da dukiyoyinsu, sun banzantar da 'ya'yansu da ainihin matansu da kuma 'yan uwansu da gurin da suka saba da shi da gidajensu da komai, sun tafi sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah yake musu kirari: faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu li dunyan aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To wannan darasi ne daga cikin darsa da muke samu, kamar yadda aka faɗa a cikin wannan hijira. Kuma za mu gane cewar abu akwai ikhlasi, tsarkaka niyya. In ka tsarkaka niyyarka, ma kana lillahi dama wattasal. Idan ka tsarkaka niyyarka da Allah, to ba inda ba za ka je ba, domin innamal a'malu binniyat. Dukkanin ayyuka ba sa tabbata sai da niyya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kadai, amma gashi garin da aka haife shi, garin da yake alfahari da shi, sai gashi an fito da shi daga wannan garin an kai shi garin Madina. Kuma ya zo yi ƙarfi, ya zo kuma ya shiga ainihin Makka ɗin, aka samu fatu Makkata, aka yi shela ma duk wanda ma ya shiga Makka ya zama amintacce, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, duka kowa ya shiga. To wannan darasi ne wanda ga mutumin da ya nufi Allah da zuciya guda ɗaya, ko me zai cin masa, ko me zai cin masa. Kuma za mu ga kama daga Sayyidina Ali da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, irin jajircewar da suke, irin imanin da Allah ya ba su, irin ƙarfinsa, wanda shi ma Sayyidina Umar yadda ake fita a ɓoye, kuma ya fito shi ya bayyana fitarsa gaban maƙiyansa, kuma shi kaɗai wanda za a iya tara-tara a bi bayansa a gama da shi, amma saboda imani kuma ya nuna shi a tsaye ike, ya gaya musu, kuma suka kasa yin komai. Dan da sun bi shi ma, Allah sai dai duk ya kakkashe su, saboda ai da Allah yake, yana tare da Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya sai na Abubakar lokacin da suke cikin kogon yana jin tsoro, ya ce kar ka ji tsoro, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Domin Allah yana tare da mutum biyun da Allah ne na ukun su. Yace Allah shine na ukun mu yanzu ya Rasulullah? Yace shine. Daga nan tsorata na sai na Abubakar ya kau, ya dawo ainihin baya jin tsoron wannan zaman, domin har yana cewa ga san fa za su gamu, domin su da suka fito din, ai kafiran sun je Makka sun duba bincika ta a alaha wa asfaliha, sama da ƙasanta, gabas da yamma, dan a nemo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a same shi ba. Ba su tsaya haka ba, sai suka ce waja'alu liman yatihim bihi mi'atu naqatin. Suka ce to an sanya raƙuma 100 ga wanda ya zo da Muhammad, za a bashi kai tsaye inda ya zo da Muhammad. Mutane suka tafi yaminan wa shimalan, sharqan wa gharban, Dan neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka samo kuma wasu ƙafawa, su masana hanya ne. Duk inda mutum ya bi, ko kan kafet ɗin nan ya bi, za su ce ga sawun nan, ta nan ya bi, ko kan ciyawa, ba wai sai sun ga sawun ya taɓa ƙasa ba. To wallahi azim suna zuwa ga kogon, wannan kogon inda suka shiga, suna zuwa suka ce to a nan sawayen suka bata, suna nan. Ta ce baka da hankali ne? To dama suna shiga sai Allah ya tsirar da bishiya a ƙofar kogon don suturce a wannan kogon. Nan take bis, to ba kun bai kunu ba ne, wani abu ne, sai bishiya kawai ta tsira. Sai ya kawo kurshiyoyi guda biyu suka yi sheka suka zauna a gurin har suka yi kwai. Kaga abin natsuwar ta kai natsuwa kenan, ya za a yi mutum ya shiga nan? Sai ya kawo gizo-gizo ya zo ya saka a gurin shi ma dan ainihin ɓadda kama. Amma su waɗannan ƙafa suka tsaya turcan suka ce wallahi suna nan, nan sawayen suka ɓata, duk yadda za a yi suka sha duka kuwa. Kun raina mana ma hankali kenan, ya za a yi ce ɗan adam yana nan gurin? Sai na Abubakar yana ɗarɗar, ya ce ya Rasulullah, za su gamu ba yanzu, ɗayan su da zai sunkuya ƙasa sawayen sa wallahi zai gamu. Ya ce kai dai kai shi kawai. Eh, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin, ai suturcewar Allah ta fi komai. To har suka gama zama haka suka tafi cikin suturcewar Allah, suka je Madina. Madina kuma suka karɓe su da ainihin annashuwa da marhaban da ahlan wa sahlan. Suna tala al-badru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'in, ayyuhal mab'us fina ji'ta bil amri al-muta', ji'ta sharrafta al-madina, marhaban ya khaira da. Ana ta murna. To wannan babu shakka hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kunshe da darussa kala kala. Babu shakka in ka tsaya wa Allah, Allah zai tsaya maka. Man kana lillahi dama wattasal. Allah zai tsaya maka. Saboda haka ya ƴan uwa, mu nufi Allah tabaraka ta'ala da zuciya guda ɗaya, kuma mu rungumi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tilo shi kadai gashi yadda ya fito kuma ya ci nasara, ya game duniya baki ɗaya. Saboda haka addal amana, ballagar risala wa addal amana wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqal jihad. Shine Abdullahi haqqan, wanda ya bauta wa Allah babu wani ragin haka, har sai da Allah ya ce saurara, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kafarsa ta kumbura saboda sallah. Sai ba mu saukar da alqur'ani dan ka wahala ba, ka saurara. Shi kuma me ya ce wa Allah? Afala akunu abdan shakuran? Yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba? Ko me ka yi shi saboda ni ya Rasulullah? Ko me ka ce saboda ni ka yi shi? To ai ma sai dai mutu a cikin gode maka ya Allah. To ba zan tsawaita ba, ga malaman Sheikh Kabir ya shirya, shi ma zan mika, zan ba da magana zuwa mai gabatarwa domin lokacin ɗan takaitacce ne. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mu da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashe mu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa amutu bil hubbi fa za yuhyini. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazdadu kulla hini, yana daɗuwa tare da ni kowane lokaci. Kai bari ku ji, ya ce da son zan mutu kuma da shi za a tashe ni. To Allah mu ma yi mana haka. In ka je lahira da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ka gama. Domin shi ne wanda yake cewa bi kaffayka ribhul khalqi turran wa khusru. Da tafin hannunka ne ribar halitta da hasarar halitta, duk da saboda kai ne ya Rasulullah. In mutane sun bi ka sun so ka, sun rabauta. In mutane sun ƙi ka, sun ce kai ba komai ba ne, sun yi hasara. Assalamu alaikum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.